Ta'ala. Malam Idris da ya rasu, duk da na so in ɗan maidan wasu martani, amma Bahaushe ka cewa kun riga ka kwana yana rigan ka tashi. Allah maɗaukin sarki ya gafarta ma Guruntum. Ya ce muna murna mu ahlus sunna da yadda Allah ya san Malam Idris ya cika. Sannan muna jaje ga 'yan bid'a, abin da sun ka buƙata su gani ga Malam Idris Allah bai gwada musu ba. 'Yan bid'a su sun aji Malam Idris zai mutuwa ta wulakanci. Su a nasu tunani kenan. Shi ko Allah tabaraka ta'ala dan ya nuna ma 'yan bid'a Malam Idris waliyi na. Kun ji waliyan Allah na gaskiya. Ba waliyin ƙarya ba. Ba waliyin da ka zaunawa ya zauna ya ce wallahi yanzu manzon Allah ya bawuri ne ba. Dan neman dan munafika Allah dan makareciya. Yanzu manzon Allah ya bawuri ka shege. Mi za mi kai ma manzon Allah ba zai zo inda haki. Yanzu yanzu ya tashi wani na Muhammadu Rasulullahi. Wai shi dan iska na. Waɗannan su ne waliyan su, a waliyan su ƙarya. To bari a gwada muku siffofin waliyan Allah. Kowa da ya san watan Ramadana da azumi na ɗaya har azumi 29 Mallam Idris yana da rayuwa an kai su. Duk da salati ka yi wanda kai cikin watan Ramadana ya yi daraja bisa kai wani wata wanda ba shi ne ba. In sallah ka yi, Allah ya yi baka lada adadinta he da wanda kai ba cikin watan Ramadana ba. In sadaka ka yi, sai Allah ya linka ma. In mi ka yi, in zikiri ka yi, in karatun Qur'ani ka yi, duk kwanakin nan 29 gaba ɗaya sai da Allah ya haɗe Malam Idris Abdulaziz Bauchi an kai shi da suwa. Ɗai kenan ko? Kuma da Allah na san Malam Idris Abdulaziz Bauchi da rasuwa, sai ya ƙi bari sai an yi watanni balle Malam Idris ya samu wasu zunubai ya aikata, an yi abubuwa na rigima Najeriya sa baki ne, sai Allah ya karɓi rayuwa ta yi, kuma ya karɓi rayuwa ta yi rana mafi tsada, rana mafi tsada, ranar Alhamis. In ka ce Alhamis, in ka ce Juma'a, ƙarhe 10 na dare Allah ya karɓi rayuwar Malam Idris. Kuma ranar na alhamdulillah ya hito cikin ɗalibai, an yi gaisawa mai kyau da ɗalibai, ya yi duk abin da ke cikin ɗalibai, ya ce to bari ya hausa mai sha magani. Can ya sha magani ya tsaya da yawa sun zo zuwa gaishe shi. Can wajen ƙarfe 10 na dare Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya ta yadda shi cikin dare. Kuma waɗanda ka jinya ta yi sun tabbatar da Malam Idris ya cika da kalmar la ilaha illallah. Akwai wata kalma da take da tsada kamar la ilaha illallah? Annabi ya ce duk wanda ƙarshen kalmarsa ta kasance la ilaha illallah da kalan janna. Wasu yan bid'a sun ka ce mu wallahi ba mu yadda da la ilaha illallah ita ba. A to ta ku aka jiran aka ku an shaida ku. Ku ko ga duniya ba aka karɓi shaida ku balle ga Allah. Kuma shaidar da Allah ya karɓa bai an su shaida mushriki. Kun gane ko? Allah bai karɓi shaida ku don ku arna kuki, ba ku da imani. Dan ba Allah bai karɓi shaida mushriki jama'a. Na ga wani wanda shi kaka ne mushriki ya mutu, uba ne mushriki ya mutu. To shi ban yanke mai hukunci tunda ban san ban ga mutuwa ta yi ba, amma dai ina da yaƙini kaka ne na bakin kura shege mushriki ya mutu, uba ne tsohon dan iska shege mushriki ya mutu. To kai abu zai zaka mutuwa balantana kai bayani. Malam Idris an yi azumi 29 shi. Malam Idris ya cika da kalmar la ilaha illallah kuma ya mutu. Mu mun yi imani, annabi ya ce ko mutu ranar Alhamis zuwa Juma'a ba a yi mai tambayar kabari. Mun yi imani, alhamdulillah, alhamdulillah. Da wannan nake amfani da wata dama in wa waɗansu bayan Allah addu'a waɗanda da yawan ahli sunna ba san matsayinsu ba. Sai ranar tashin alkiyama Allah zai bayyana muku irin taimakon da sun ka ba mu mu ahli sunna, musamman ga sha'anin Malam Idris. Mutum na farko shine Alhaji Shehu Buba Umar, sanatan Bauchi ta Kudu. Malam Idris ba talaka ba ne kamar yadda malami na ya faɗa. Amma Malam Idris na mutuwa, malaman mu guda biyu sun ka taso, da Malam Dr. Ibrahim Disina da Malam Ahmad Tijjani Guruntum, sun ka ce a binciki malam ɗan anabi ne baki. Kun san malam ɗan kasuwa ne, malam manomi ne. Duk ɗan kasuwa manomi yana mu'amala da al'umma, to dole yana biyan bashi ko ana biyan sa. Sun ka ce to shu ba bashin da yake bi suka buƙata ba, wanda ake biya ta don su biya. Sun san yana da abin biya, amma lada suka son su samu. Sun ka ce ga kuɗi. Alhaji Shehu Buba Umar yana garin Kaduna, ya ji labarin Malam Idris ya rasu, ya buga mota da gudu, ya sheka da gudu, yana zowa ya ce don Allah waɗannan da biya bashi ga kuɗinsu, kafin ma su yi magana gaba ɗaya musu transfer ɗin kuɗin cikin akawo. Sanata na Ya ce ga bashin da kuka biya nan, ni ina neman Allah ya bani wannan lada, don Allah ku bari Allah ya bani wannan lada. Alhaji Shehu Buba Umar haka ya Malam Idris. Malam Idris bai da lafiya, ba talauci aka Malam Idris bai da kuɗi ne, amma da Malam Nuhu Ribadu da Abubakar Shehu Buba Umar su sun ka ɗauki ne Malam Idris ya ta karatu, ya ta asibiti a Saudiya da tun ya wuce Indiya. Su sun ka ɗauki nauyin Malam Idris. Ba zan iya faɗin alkhairan da sun kai ba, don da yawa wasu waɗanda ma annabi su ko san matsayin malam da abin nan Shehu Buba Umar ba, ba san tsayin Nuhu Ribadu ba. Shi yasa ka gani wasu na kai ma Nuhu Ribadu attacking, suna kai ma Shehu Buba Umar attack. Wallahi Shehu Buba Umar ba wai Malam Idris ba, Malam Al-Adamawi, Bello Al-Adamawi Kaduna, da ya mutu bai bari an ka turbuɗe shi ba, sai da biya mai duk bashin da aka bi ne gaba ɗaya. Kuɗi sun kai naira miliyan 10 wancan lokacin. Wallahi. Sannan tun da radda ya mutu har yanzu magana da nake da ku, wallahi duk shekara ta Allah da abincin ci da kayan sawa na azumin Ramadana gaba ɗaya shi ke wa ɗayan Malam Umar Bello, Malam Bello Al-Adamawi. Shi yake yi. Hakan ga gare mu don Allah waɗannan mutanen, mutanen kirki na ko mutanen banza ne? Don ga Nuhu Ribadu mutumin kirki na, ban ce bai da kurakure ba matsayi ne nawa na ɗan adam, amma dai mu a gare mu kuma wallahi ko su ƴan Tijjaniya sun san Shehu Buba Umar mutumin kirki na, sun san Nuhu Ribadu yana taimakon su, sun sani. Kuma mu mun cancanci Nuhu Ribadu mu yaba masa. Kun dai san ni ban yi gwamnati ba ko? Wallahi babu wani nau'in shari da ba a kulla mini ba, da ni da iri-iri na. Amma wallahi su sun ka hana duk wani malami da aka gani yana saukari da gwamnati, su sun ka hana a cuta mai. Ba wai ni ba, in ɗariƙa ya kai, in izala ya kai, don bai yi Tinubu ba, ana son a kai mai hari, wallahi suna tare. Su sun ka tare, sun ka ce siyasa ta kowa na da yancin shi wanda duk ya kai buƙata. Su sun ka hana. Ba wai a kai submission da ƙara da wulakanci na amin federal government ba, bai da adadi. Kar ku manta, Mallam Sanusi Asadu Sunna yana garin ga an ka ɗaukai an haka reto da shi har Abuja. An ka kai shi har gaban IG. An ka ce ma IG ya kai shi har gaban matar shugaban ƙasa, ga wanda ya ce a kashe. Wallahi suna cikin waɗanda sun ka hana a kashe Mallam Sanusi Asadu Sunna. Suna ciki. Don hakan kakka ga mai magana akan suka ce a'a, to kadiba wanga sanata Bauchi yake. Mu nan cikin gida aka kulla muna sharri, amma da dama Allah ya ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Allah na tare bala'i ga masu imani. Tarewa ya kai, inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Allah bai son duk wani mai yawan yaudara kafiri. Mu ba mu yi musu laihin komai, sai sun halaka mu. Sai ga wasu ba su ko san mu ba, ba mu ko san su ba. Suna faɗin ko alama mu kan gwamnati mutum da an ce gwamnatin musulun musulun ta, to bai yiwu a mutuncin masu addini. Sai ga matar Tinubu ɗaya tana cewa kai a tai a faɗa ma yaron nan yayi muna addu'a Allah ya gyara mana gwamnati mu mai gwamnati mai kyau, ni babu ruwana da shi, ya koma gida. Amma kan kuma ce matar Buhari wani yaro suka ta ɗaya ta ɗauko shi ta yi ta shuri. Eh? Cewa ɗaya ta ci abinci ta yi bulbulbul, amma babu kashin da bata bashi ba, da hannunta ta bugai. Ga matar Tinubu an ce za a kashe ta, tace ta yayi. To jama'a ku yi jojin. Wannan huɗu jarabawa na sun kasa mana cikin shekaru. Duk cikina. Alhaji Shehu Buba Umar, ka taimaki addinin ka, addinin Allah subhanahu wataala, ka nuna kana son malaman mu. Nuhu Ribadu, ka nuna kana son malaman mu, ka nuna kana son mu. Ya Allah tabaraka ta'ala, waɗanga bayi guda biyu, Allah mukamman da suke riƙe da su, Allah ka sa musu albarka. Allah inda suke da kurakurai ba daidai ba, Allah ka nuna musu ka ba su iko su gyara. Ya Allah ka taimake su, ya Allah ka azzarta su, ya Allah ka ɗaukaka su, ya Allah ka ƙara musu ni'ima. Baƙin cikin da sun ka shahe muna, ya Allah tabaraka ta'ala ka shahe musu baƙin ciki duniya su da ranar tashin alkiyama. Duk wanda adda manufa ya tozarta su, Allah kowane angul yake, ya Allah kai musu magani dai. Ya Allah in gabas yake, Allah ka tare musu shi. Allah in yamma yake, Allah ka tare musu shi. In dama yake, ya Allah ka tare musu shi. In hagu yake, ya Allah ka tare musu shi. Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Ya Allah ka ɗaga darajojinsu. Allah kurakuran da an gare su cikin gwamnatin su, Allah ka gwada musu, Allah ka ba su iko sun yi gyara gaba ɗaya. Duk inda adda fitina cikin gwamnatin su, ya Allah, inda suka shugabanta, Allah ka ba su iko su ci nasara, ya Allah. Allah ka sauƙaƙa masu, Allah ka yassare masu, Allah ka ɗaga darajar su, Allah ka